To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika wannan shiri ne da ya saba gayyato muku masana da kwararru ta fuskoki daban-daban da suka da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, har ma da malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To kamar kullum a yau ma a cikin wannan zaure, a yau ranar Alhamis 28 ga watan Nuwamba na miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2024, kuma shine ya dace da 26 ga watan Jumada Ula na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan siyasa, gwagwarmayar siyasa da kuma ci gaban matasa a Najeriya. Domin tattaunawa kuma a wannan maudu'i mun gayyaci matashin ɗan siyasa, sa'an nan kuma a wato na gaba-gaba a cikin matasa ɗin na jam'iyyar nan ta NNPP. Da an santa dai da mai kayan marmari, amma yanzu ta koma mai alamar karatu, wato Honorable Usman Namama, wanda ya taɓa shigowa cikin shirye-shiryenmu a kwanakin baya. To amma dai bari mu yi maka barka da shigowa cikin shirin a karo na biyu.
To masu kallo da sauraron mu, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To watakila bari in fara da akwai waɗanda suke kallon mu a yanzu wanda kila ba su kalli tattaunawa da muka yi da kai a wancan lokaci ba. Bari mu fara shimfiɗa tun farko, shin wane ne Honorable Usman Namama, gwagwarmayarka a taƙaice kafin mu tsunduma a cikin asalin maudu'in da za mu tattauna?
To duk da wannan fili ne na siyasa, to gwagwarmayar za ta karkata ne akan gwagwarmayar siyasa.
Eh, na gaskiya.
Mun daɗe a cikin wannan harka iya yanayin Allah da ya bamu lokaci. Muna cikin tsarin nan na Kwankwasiya, ba mu taɓa yin wani tsari na tafiyar siyasa ba face wannan tsarin na Kwankwasiya tun lokacin PDP, APC da NNPP Education for All. Duka muna tafiya a wannan tsari na Kwankwasiya, ba mu taɓa yin rawa ba, kuma mun yi abubuwa iri-iri na ƙungiyoyi a cikin wannan tsari na Kwankwasiya. A baya-baya mun yi ƙungiya ta Kwankwasiya Youth Political Forum, ni nake jagoranta wannan ƙungiya. Akwai irin ƙungiyoyinmu na Kwankwasiya We Move, ni ne National Financial Secretary. Da akwai ƙungiyar mu ta Kwankwasiya You Move, ni ne coordinator ɗinta na Kumbotso Local Government. Akwai kuma ƙungiyoyi na ci gaban matasa da muka riƙe su iri-iri, kamar akwai ƙungiyar mu ta Nigerian Youth Progressive Movement, KYPM, ni ne coordinator ɗinta na Kano Central. Da dai sauran wasu da yawa ma ba za ka iya kawo su da ka ba sai a littafi in ka dinga karanto su. Kuma yanzu a wannan lokaci muka ƙudurci niyya ta takarar zauren shugabancin matasa na ƙasa reshen jihar Kano. Muke takara ta aka fi sani da NYCN, National Youth Council of Nigeria. Nake takarar ta chairman na Kano State Chapter a tsarin Kwankwasiya, tsarin jam'iyya. A baya-baya lokacin kakar zaɓe na 2023, ni ne sakatare na contact and mobilization na jagora, sakataren NNPP Presidential Election Monitoring Committee, ni ne sakatare a Kaduna State. Sannan yanzu ma muna riƙe da structure ta Kaduna, mu muke ta contact and mobilization, muna Har hada mutane da tuntuɓa da sauransa a cikin wannan tsari na Kwankwasiya, duka don tallata muhibbar jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To, wato idan ka ce min tun tasowar baka taba, baku taba rawa ba akan wannan ita Kwankwasiya ake. Kwankwasiya ta fara a 2011, kana nufin a lokacin ka fara siyasa?
Ai ita Kwankwasiya ba ma za ka kira ta ta fara 2011 ba, amma dai an kira ta Kwankwasiya ne 2011, amma tun 1992 jagora da mai nan da tsarinsa na Kwankwasiya, kuma an san shi da wannan tsarin. Sai a 2020, 2011 ne aka ambaci tsarin ma da Kwankwasiya, sannan ake kiran shi. Amma mu tuntuni dama tun 92
wannan lokacin da ya zo majalisar tarayya.
Tun wannan tsarin dama ai Kwankwasiya, ai Kwankwaso, to tsarin Kwankwasa shine Kwankwasiya. Duk wasu manufofi kuma dama shi mutum ne mai manufofi masu kyau. To wannan manufofin nashi na kishin al'umma da kishin ƙasa shine ya Kwankwasiya. Kuma duk wani ɗan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, inda ɗan kishin ƙasa ne kuma ɗan kishin kansa ne da al'umma baki ɗaya, to ɗan Kwankwasiya ne. Ko ya faɗa ko ya faɗa ba, ni na ce mashi ɗan Kwankwasiya ne. Duk ƙasa ma baki ɗaya, duk wani ɗan kishin ƙasa to ɗan Kwankwasiya ne.
A to, kamar wannan na nuna babu wasu dattawa da kuke ganin masu kishin ƙasa ne a siyasance, ko dai san kai ne wato naka yafi?
Ya, ai shi ne na fasa maka mai ce Kwankwasiyar. Ita Kwankwasiya ita ce kishin al'umma da kishin ƙasa. To kuma na tabbata duk wani dattijan arziki, duk wani matashin arziki, duk wani mutumin kirki, mutumin arziki, ɗan kishin al'umma ne kuma ɗan kishin ƙasa ne. To kaga kenan ko yana wani tsari da ba namu ba, ɗan Kwankwasiya ne shi a zuci, ko bai fito ya faɗa ya ce ni ɗan Kwankwasiya ne a baki ba, saboda mun haɗa irin ideology iri guda ɗaya da shi.
Tun da ka taɓo nan, kafin mu dawo ga gwagwarmayar matasa da ci gabansu a siyasance kuma a Najeriyance, bari mu kalli waɗansu daga cikin, dan an ce siyasar Kano sai ɗan Kano.
Sai ɗan Kano.
Ana ta samun cece kuce game da asalin tafiyar Kwankwasiya, har ma akwai take da ake na cewa "Abba tsaya da kafafunka", wanda a cikin wannan take wasu na ganin cewa akwai mulki na karfa-karfa da ake son a yi wajen juya akalar gwamnan ma da ɗauke hankalinsa kan muhimman abubuwan da ya kamata yi wa al'ummar jihar Kano. Don haka ake son ya bijire ko kuma ya ƙaurace wa wancan umarni na dole da kake magana Kwankwasiya, ya zo ya tsaya da kafafunsa. Kai me kake cewa idan ka ji irin wannan shela?
Ai ina ga a tsawon rayuwata da Allah ya yi ni a duniya, akwai kalmomi da suke so samun zuciya in na ji su. So wannan kalma Ta taɓa da ta tsaya, ake ce mata tsaya da Abba tsaya da kafarka.
tana ciki. Abba tsaya da
In na ji ta sai in ji kamar an soka min mashi.
Subhanallah.
Saboda duk wanda ya faɗi wannan maganar, in ka kalle shi, kai ka san ba ɗan kishin Kano bane ba. Kai ka san ba san jihar Kano yake ba. Yanzu dan Allah dan Ya za a yi ka kalli Abba, ka kalli Kwankwaso, ka ce wai Abba ya tsaya da kafarsa?
Me yasa ka ce haka yau? Eh to, ba shi ne gwamnan ba?
Kafarsa.
Ana nufin shi ne gwamnan jihar Kano.
Dama shi ne gwamna, ai ba wanda ya ce ba Abba ne gwamna ba. Kuma Abba shi ne gwamna, kuma shi yake gudanar da al'amuransa na jihar Kano, yake gudanar da mulkinsa ba tare da ana saka mishi baki ba. To idan ka ce mishi ya tsaya da kafarsa, kenan kana nufin jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kamar shi yake zuwa yana yin wasu abubuwa a matsayin kamar shi ne gwamna.
Ya haka aka ce daga Abuja ake gudanar da
To a ina? A ina ake gudanar? Jagora Kwankwaso yana zuwa gidan gwamnati ne? Tun da aka ci gwamnati, sai da aka kusan wata nawa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai taɓa kallon hanyar gidan gwamnati ba, bare ma ya shiga.
Sai dai in dalili ya taso.
Bare ma ya shiga. Sai da ya shafa watanni, sai da dalilika masu ƙwari suka zo aka yi wannan programs wanda suke a gayyaci duk wani uba a jihar Kano wanda yake jagora a Kano da ma ƙasa baki da a gayyace su. Sannan ya je a matsayinsa na jagoran siyasa ta NNPP ga baki ɗaya, wannan a cikin 'ya'yansa wanda ya kafa su, to ga wani ɗansa, wani gwamna a jihar Kano, zai yi wani abubuwa na bajinta da bukukuwa na taimakon jama'a, aka gayyace ka, to a matsayinka na uba zo za mu gabatar da wani abu, zo ka sa mana albarka. To banda wannan bai je gidan gwamnati ba.
Ya zo ya tsaya ya saka albarka, aka yi tarurruka na san barka, aka tafi. Kuma ina so in tuna wa mutane masu irin wannan maganganu, sanda injiniya a wannan sanda Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano, a gaban jagoranmu yake yin wata magana, yake cewa ana ce mun ba ni zan yi mulkin Kano ba, ana ce mun ba ni ne zan dinga yin abubuwa, juya ni za a dinga bani shawara, za a dinga kaza, za a dinga. Sai na ce ni in aka faɗi wannan maganar sai in ji daɗi. Ya ce sai ya ji daɗi sabida a kaf Najeriya duk wanda ya samu wani mashawarci, wani uba kamar His Excellency Senator Alhaji Dr. Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin uba wanda zai dinga ba shi shawara, shi sai ni sai in ce, in ji Alhaji Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, ce ni sai in ce babu ɗan gata kamar ni, sabida na samu uba wanda zai ɗaura na a layi mai kyau. Kuma yanzu a jihar Kano me ake yi wanda ba shi da kyau?
Yawa, to yanzu kai ma ka dawo kan, yawa, ka dawo kan abin, wato ko da bai je gidan gwamnati ba dai akwai waya da saƙonni da ke tafiya a tsakanin su wanda kai ma ka yarda yana ba da umarni.
Ai ba ma jagora ba, ko ni ɗin nan, wannan kundin tsarin mulkin Najeriya ya bani dama in je gidan gwamnati, in je kowane irin ofis na ƙasa, kowane irin ofis. Wannan kundin tsari ya ban dama in je na binciki ne ake gudanarwa a ciki, kuma in ba da gudunmuwata, kuma in ba da shawara. To yau ka cire jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin dan NNPP, a matsayin national leader na wannan Kwankwasiya Movement da NNPC da wannan NNPP ga baki ɗaya, ka cire shi a wannan barin, ka ɗauko shi a matsayin ɗan Najeriya, ka ɗauko shi a matsayin ɗan jihar Kano. Dan ya ba da shawara ya yi laifi? Dan ya ce muna ba wa gwamna shawara ya kaza, kai ya kaza,
Akwai bambanci fa wani rabo tsakanin shawara da umarni. Na baka umarni dole sai an yi kaza, don ko rusau da aka fara a farkon hawan ita wannan gwamnati, ana ganin cewa shi jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya matsa lamba sai an fara rushe-rushe, duk da cewa a lokacin shi Abba Kabir ma bai san.
Ai mu da ba a yi rusau ba, da ba mu san idan da za mu kalli al'umma da shi na jihar Kano, talakawa da kowa 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin jihar Kano da suka zaɓe mu ba. Da ba a yi rusau ba, da ba mu san idan da za mu kalle su ba. Saboda ai a manufofin mu dama akwai, a kamfen ɗin mu akwai. Mun zo kamfen, mun je 44 local government, mun gaya wa mutane irin abubuwan nan da aka yi, irin gine-ginen nan da aka yi na bisa ka'ida, an toshe magudanan ruwa, an toshe hanyoyi. Yanzu ka shiga irin su kasuwar Kwari, su kasuwar Sabon Gari, yadda aka yanke-yanke, aka toshe hanyoyi, aka yi gine-gine, aka ɗaura, aka rufe magudanan ruwa, aka rufe titina. Idan Allah ya kawo gobara, ba fata ake yi ba, irin wannan lokutan babu hanyar da motoci za su shiga su tsara su kashe ta. In Allah ya kawo wani ibtila'in, babu yadda za a samu hanyoyin da za a yi wa escaping. To muka gaya wa mutane, irin wannan abun yanzu ka ga irin muka ce wa mutane idan muka zo za mu gyara, idan muka zo duk wani gini da aka yi shi ba bisa ka'ida ba za a rushe, duk wani abu da aka yi shi na ba
muka ce daidai ba. Da makarantu da asibitoci.
Duk filayen makarantun da aka siyar za a yi revoking, za a dawo da shi. In an yi gini za a rushe. Duka asibitocin da aka siyar za a kwato su, kuma gashi nan duka an yi, an kwato, kuma ana kan yi, kuma za a ƙara.
Kuma kai kana alfahari da wannan rushe?
To ai ba daidai aka yi ba dama, ai tun farko ba daidai aka yi ba. Da wanda ya yi, da wanda ya siya, da wanda ya ba da shawara, duka sun san ba daidai suka yi ba. In za a zo masallaci inda mutane suke alfahari da su, idan ba wanda Allah baya son shi da rahama ba, Allah ya tuba safirin lawa zai zo ya ɗauki inda ake yin ibada, inda ake yin sallah, ka zo ka ba wa wasu suna gudanar da harkokin duniya a ciki. Wasu ma ba musulmai ba ne ba, wasu ba 'yan jihar Kano ba ne ba, wasu ba Hausawa ba ne ba. Wurin da aka ƙirƙire shi shekara da shekaru, al'ummar jihar Kano su zo su yi sallah, su nuna farin cikin su, su gode wa Allah ranar idin sallah karama da sallah babba, a zo a yi sallah a tare a nan. Wani an zo an yanka, an zagaye shi, an yi filaye hawa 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 hawa. Wani an zo cikin kasuwanni an yi filaye, an yanka gurare a hanyoyi, an zo makarantu. Kuma tsarin da ake yi shine abin da zai baka takaici shine yau da a ce makarantar nan ka zo ka fitar da shaguna na makaranta, Ka fitar da shaguna a katangar makaranta ko a filin makaranta, ba siyarwa kai ba, aka gina aka ce to an ba da haya. Duk wani abu da aka samu a cikin wannan hayar da aka bayar na filin makarantu ya tafi ga cikin lalitar makaranta da cigaba da harkokinta na gudanarwa. Kaga wannan abu ne mai kyau.
Amma ba haka aka yi ba.
Ba haka aka yi ba. Aka siyar, aka ci kuɗin, shi kenan, babu ba labarin sai sun an ci abinci ya tafi kashi an zubar. Gurin kuma ya zama ba shi da wani amfani ga al'umma ta jihar Kano da sauran mutane baki ɗaya da sauran wanda suke harkokin makarantar. Da aka zo masallaci yau, da a ce gine-ginen masallacin nan da kai ka gyara, ka katange fence ɗin filin nan, ka fitar da shaguna na zamani. Ai a inda aka ci gaba ma ana yin shaguna a jikin masallaci, inda aka ci gaba ana yin shaguna a makaranta. Amma tsarin da aka yi ba haka ake yi ba. Yau idan ka zo ka ce filin masallaci ka yi shaguna, ka zagaye shi, ka yi hawa hawa hawa, ka fitar da wata santa mai kyau a ciki, duk wani abu da yake da wannan shagunan suke kawowa a shekara ko wata, a ce a yi harkar gudanarwa da shi na masallacin Idi, ko kuma ya tafi cikin lalitar jiha, a samu gwamnati ta ƙara samun kuɗin shiga. Kaga wannan abu ne mai kyau. Amma a ce an siyar, an yanka, an siyar, gwamnati ba ta da wani alfanu, wasu kawai su zo su raba su zauna. Abin da kai ce fa, lokacin mulkin baya jihar Kano fa babu ba mu da ba fa mu da fa kwamishina na ƙasa fa. Babu land.
Kamar ya?
Na?
Kwamishina kamar ya?
Babu wani kwamishina na land da zaka gan shi a ce yau wannan shi ne kwamishinan land.
Oh, na ƙasa, Okay, to.
Babu. A kawai a wani guri ake zuwa a zauna a yanke yanken, a yi ba da allocation, a ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, an rufa.
Amma wannan zargi Zargi kuke ai tunda a waje kuke a lokacin.
Ma'aikatar ta tashi. Sun saboda ba mu gani ba, ba mu sani ba, babu a fili wani da zai zo ya ce yau ni ne kwamishina na land, ga shi muna abubuwa. Babu, ba mu taba gani ba, ba mu gan shi ba. To a zargin mu ba mu gani ba.
To yanzu dai muka dawo kan waccan magana, kuskure ne wannan shela da ake na Abba tsaya da kafafunka, duk da dai ma mun ga martanin da shi gwamnan ya bayar cewa ba zai taɓa yin butulci ba, amma shi ya ɗauka butulci ake magana, su kuma
Ai dama butulci ne, ai kalma ce ta ziga.
Ba butulci suke cewa.
Ai kalma ce ta ziga wasu 'yan baran da suna so su samu abinci. Yau idan Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ce na butulce wa tsarin da jagora yake na Kwankwasiya, duk wani ai kishi suke yi da wannan kalmar da na ga ta ci gaban al'umma da kishin al'umma da sauransu, ai ita ce Kwankwasiyar. To idan Alhaji Abba Kabiru sai ya ce na bijirce wa tsarin Kwankwasiya, na bijirce wa Kwankwaso, na bijirce wa jagora, kaga kenan wannan kishin da aka zo da shi na al'umma ba shi ake magana ba.
To amma mu dawo.
Za a zo a yaƙi, za a zo a yi rigima, wasu za su samu gaɓar shigowa jikin gwamna suna zagin Kwankwaso saboda a samu abinci. Sai a zo a shekarun su ƙare ga baki ɗin shekara hudun su ƙare ba a kyautata wa al'umma ba kamar yadda aka yi a baya.
Wannan haka kuke zargi kenan, amma ba lallai ya zama haka.
A ƙare a a ƙare. To a ba hakan ne zai faru in suka yi wannan abin. Kaf jihar Kano wane ne kamar jagora Kwankwaso? Kaf jihar Kano.
Akwai manyan 'yan siyasa.
Kaf jihar Kano akwai wani tsarin siyasa na kamar Kwankwasiya? Kaf jihar Kano akwai wani tsari na siyasa wanda talakawa suke yi kamar Kwankwasiya? Malam, ka zo ka ga mutane kamar tururuwai su zo tun safe har dare suna jiran Injiniya Alhaji Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suna jira saboda su gan shi, saboda su ji maganarsa, kawai ya ɗaga hannu ya ce jama'a na gode.
Kawai su yi tafi.
Kawai wannan abu a fito tun safe har ƙarfe 10 dare kawai ana jira a ce jagora ya zo a mota ya fito, mutane su rako shi ya ƙara inda zai zo, kawai ya fito ya ce ina matasa, jama'a mun gode. Wannan banda Allah wa yake irin wannan abu? Banda mutum ya tsarkake niyyarsa, ya yi siyasa ta gaskiya ta adalci, wa za su yi irin wannan soyayyar?
Bari in ɗauke ka a misali na kusa-kusa ko na baya-bayan nan da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi, wanda kusan ku ne matasa a waɗannan mukamai da kansiloli da sauransu. An ce an tafka son kai da son zuciya a ciki wajen ba da waɗannan takarkari, kuma har ya haddasa su Honorable Ali Madaki da makamantansu suka balle, ko ma ba su balle ba dai suna cikin jam'iyyar NNPP, amma kuma mun ga bajintar da suka yi na rabon kaya da ababen hawa, kayan more rayuwa ga al'ummarsu.
Ai kayan more rayuwa da suka yi wannan su suka ga dama suka yi.
Ba zaɓen su aka yi don su zo su raba kayan more rayuwa ba ko su raba babura ko wani abu. Duk wannan ba shi ne Ba shi ne aikinsu ba.
A to me aikin?
Shi dan majalisa ne mai wakiltar Dala a majalisar dokoki ta ƙasa.
Tarayya.
Wannan shi ne aikinsa, ya zo ya ji meye matsalolinsa, to zai ji meye matsalolin jama'arsa na Dala a constituency ɗinsa, ya karɓi bayanai, ya ji meye damuwarsu, meye damuwar al'umma, ya je majalisa ya faɗa. Ba ya zaɓar sa aka ya zo ya tara ban babura.
Amma idan ya raba kuma mutane suna
ko shinkafa ko kaza. Wannan alheri ne ya yi. Dama duk ɗan adam yana da alheri.
Ba a bukatan irin wannan.
Ana buƙatar alkhairi, amma wai rabon shinkafa ko rabon babura ko rabon motoci, mu ba shine buƙatar mu da shi ba. Buƙatar mu da shi shine mu ga ya jajirce a majalisa, kamar irin ɗayan ne. Mu shi ma buƙatar mu da shi shine yadda ake wannan wahala a ƙasa, mu gan shi a majalisar dattawa yana tashi yana kawo ƙuduri, ana faɗa, yana faɗa akan yadda Najeriya za ta ɗauki seti akan harkar tallafin man fetur, yadda ake siyan man fetur da tsada. Yanzu kaso a cikin kaso 100, kaso 70 sun ajiye wani ababen hawansu, ba su hawa saboda ba za su iya siyan man fetur ba. Yau mu ganga kana rigima akan yadda talakawa suke shan wahala akan man fetur. Yau mu ganka kana rigima akan wannan harajin da ake so a wa al'umma.
Amma na mama, wannan kura da suka tayar fa ta kusa ta raba kan tafiyar Kwankwasiyar, dan ana ganin mutane da yawa suna ta fita.
Zan dawo wannan tsarin. Zan dawo wannan.
Wasu ma sun koma gidan Barau.
Zan dawo wannan. Zan dawo wannan. Mu ganka ka tashi kana gwagwarmaya akan wannan harajin da ake so a ƙaƙaba wa al'umma, saboda wannan abu, ina gaya maka, wannan fitinar harajin da ake so a saka wa mutanen Najeriya, ina ga sai ta fi yadda za ta ba wa talaka wahala, sai ta fi akan man fetur, saboda wani talakan yana amfani da account zai sami 5,000, 10,000, 20,000, ba shi da man, ba shi da babur din hawa, ba shi da janareto a gida, ba shi da mota, dama babu ruwan shi da mai. Bukatar sa ya je ya ci shinkafa, bukatar sa ya samu abin da zai kai gida to a ce fani. Yau an saka mishi ₦20,000 a account. Wannan an zo an zabtare ta, an cire ta, an ce haraji. Kuma harajin nan in aka karɓa a gurin talakawa, aka matse su aka karɓa, babu wani abu da ake zuwa a yi musu wanda za su gani su ce sun mori wannan harajin nan da ake yi. Harajin nan in aka kwashe shi, su za su je su ɗauka su koma, ya koma gurin su, su sake raba shi, ya sake zuwa lalitar su. In ga kalli ƙasashen da suka ci gaba, a wannan a irin su Ingila, ai ana yin haraji, sai ka karɓi albashinka a matsayin ma'aikacin gwamnati, sai ka karɓi albashinka a matsayin ma'aikacin gwamnati, amma a cikin albashin da naka kaso 100, kaso 60 zuwa 70 duk ya tafi harkar haraji. Amma za ka je asibiti, Amma za ka je asibiti ka kwanta kyauta, a baka magani kyauta, za ka sha wuta kyauta, za ka samu ruwa.
Zai dawo maka. ‘Ya'yanka za su yi karatu, eh.
Ka gani, za ka samu ruwa, ‘ya'yanka za su yi karatu, za ka samu muhalli mai kyau ka kwanta, ka ci, ka sha, ka samu iska. Idan ma baka da hali, akwai abin da suke ware na bitalmanu, za a zo a taimake ku da shi. To ya ilahi, irin wannan dan an cire harajin ka na talaka an yi laifi? Saboda ko an cira kai za a wahaltawa. Amma nan an cira, an cire maka haraji, baka da muhalli mai kyau, baka da ruwa mai kyau, ba ma ka samu ruwan ba, bare ka sha, bare ka samu mara kyan ma ko mai kyau.
Amma harajin nan ana ganin kamar 'yan arewa ne ba su fahimci kudurori kyawawa da ke cikin.
Shi ne nake gaya maka, idan irin wancan ake yi, ai abu ne mai kyau. Baka samu wutar lantarki mai kyau ba, kana ganin yadda ake shan fama da wannan wutar lantarkin, ana ta nuna wannan, yau wuta babu ita wata ɗaya, sati 2, sati 3 babu ita. Yau ba wuta, ba ruwa, ba ilimi mai kyau, harkar lafiya ta taɓarɓare, harkar tsaro babu ita. Duk wani abu da ya kamata wanda gwamnati ta yi babu shi mai kyau. Talakawa suna cikin ƙangi, ana cikin wahala, ana yin mulki na san rai. Kuma duk irin wannan abubuwan ba ku tashi kun zo kun faɗa a majalisa ba, kun faɗa, kun kawo ƙudurruka, kun yi yaƙi, kun tada jijiyoyin wuya akan a kawo gyara, a kawo canji. Za ku zo kuna rigima akan kansila ko ciyaman. Su idan san rai ake yi a harkar za su zama tun daga kan gwamna da sanatocinmu da 'yan majalisunmu na jiha da tarayya, wa ya kawo su?
Allah ne ya kawo su, jagora ne ya kawo su.
To mu ce Allah ya kawo su, tunda dama ai suna
Ta silar jagora. Ai kuma akwai ai kuma akwai, amma kuma akwai sila, ka yadda?
Amma kafin ya shiga Kwankwasiya, kamar shi ma da da muke magana, ai yana ya zo majalisar tarayya ko?
Da to ni ban sani ba, amma dai ina gaya maka duk abin da Madaki, duk abin da yake yi, duk abin da yake yi, duk wata ɗaukaka da ya samu a siyasa da daraja da ni da ni, ai ba shi da abin da zai kalla ya yi alfahari da shi kamar tsarinmu na Kwankwasiya. Yau an zo, idan aka ce dan san ran al'umma ne su zama, ai ba su zama ba. Ai akwai mutanen da sun fi su nagarta da cancanta da capacity din su zama a wannan To amma saboda maybe ba tsarin siyasa suke ba, ba 'yan siyasa bane ba, ko kuma maybe a wani opposition party din ma akwai wanda ya fi namu nagarta, amma saboda tsarin Kwankwasiyar, saboda manufofin Kwankwasiyar mai kyau ce, ba za a kalli wancan ba, sai a zo a kalli tsarin Kwankwasiya, sai a zaɓe ka saboda tsarin nan na Kwankwasiya.
Amma aka ɗauka aka ba su takara. Yanzu kamar sun ba da ku kenan irin wannan.
Ba haka muka tsammace su ba, ba haka muka tsammace su ba. Dan ba a baka ciyaman ba, dan ba a baka kansila ba, amma ai kai an baka kujerarka, ai kai an baka kujerarka. In aka ce wani za a bawa ya baka, ai kai ba za a baka ba, maybe kai ba za ka samu ba. Yau in aka ce idan aka zo rabon kujerar wani ɗan majalisu da ciyamomi da sanatoci, wasu za a bawa su bawa, ai maybe kai ma ba kai bane ba. To komai ka bashi yadda aka tsara, komai ka bashi a mahallinsa, komai ka bashi a gurbinsa.
Ina ga Baka dama ka ɗan sha ruwa. Idan muka dawo za mu shiga gwagwarmayar matasa ɗin da kuma takarar da ka sanya a gaba, watakila mu ji irin manufofin da
Ina so mu dan ƙara wannan, mu gama sauka daga wannan abu, saboda inda yake mun ƙaiƙayi.
Eh, to bari mu dan je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa ta wato Kwankwasiya zalla kenan. Mun shiga jihar Kano da kuma sauran gwagwarmaya dai na matasa a jam'iyyance. Yanzu lokaci ne za mu tafi hutun a rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba. Idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa a jam'iyyar a adawa ta NNPP, amma dai jam'iyya mai mulki a jihar Kano, wato Honorable Usman Namama, inda muke duba siyasa da kuma ci gaban matasa a Najeriya. To barkamu da dawowa.
To Malam Umar, muna godiya.
To ɗazu ka yi zafi sosai akan wannan shela da kake ƙoƙari ka yawa ka sha yanzu. To yanzu da zan so mu takaita wannan tirka-tirka mu koma kan asalin gwagwarmayar matasa da kuma wannan takara da kake na KYMC ko?
Wannan NNP, wannan National Youth Council of Nigeria.
Yawa.
NYCN.
Yawa, NYCK ne ko?
NYCN.
NYCN, yawa.
National Youth Council of Nigeria.
To me manufar ita wannan wato wannan
Kafin mu je wannan, ina son na faɗi wani muhimmin saƙo a siyasar jihar Kano.
Kira ga duk wayannan wanda suke ta abubuwa na rigingimu a cikin tsarinmu na Kwankwasiya, yanzu ba lokacin mai rigima ba ne ba.
Lokacin aiki.
Lokaci ne wanda ya kamata a tsaya a taimaki al'umma, a ba wa gwamna shawara, shawarorin arziki, ba shawarorin rigima ba, shawarorin da zai ci gaba da abin da yake yi na kyautata wa al'ummar jihar Kano. Shi ya kamata a saka a gaba, ba wannan rigima ba. Duk wanda yake da niyyar raba kan tsarin Kwankwasiya da NNPP ga baki ɗayanta, muna roƙonsa dan Allah, mu ba wannan ne a gaban ba, ya yi haƙuri ya ba mu guri. Kujera ce mun bashi ya samu, ya tafi da kayansa, ya yi haƙuri ya ba mu guri. Ya yi haƙuri ya ba mu guri. Idan karansa ya kai tsaiko na yayi rigimar, ai kakar zaɓen 2027 tana tana zuwa. Idan karen shi ya kai tsaiko, ya jira wannan lokacin ya zo, shi ya yi rigimar da ya kamata. Amma mu dai muna roƙon su da duk wani bara gurbi a cikinmu ya tattara ina shi ina shi ya tafi. Wanda kuma ya laɓe yana munafunci a ɓoye, Allah ya fito mana da shi fili, kuma Allah ya tona musu asiri mu gansu. Kuma muna kira ga jagora His Excellency Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, lokaci ya yi wanda ya kamata, dama shi mutum ne na matasa, wanda yake ba wa matasa dama, wanda yake taimakon matasa, wanda duk wani abu da yake saka matasa a gaba. Ya kamata wannan saka matasan nan da yake a gaba ya ƙara zage dantsi, ya ci gaba da kallon matasan nan a gabansa, a ci gaba da bawa matasa baya, saboda wayannan matasan da yake gani, mu ɗin nan matasan nan da muke gani, mu ne za mu iya ba da komai domin sa, mu ne za mu iya tsayawa mu ci gaba da yaƙi na kare manufofinsa, ba wai don ya ba mu takara ba, ba wai don ya ba mu kwangila ba, ba wai don ya ba mu wani abu ba, ba wai don mu ba shi wani abu ba wanda zai saka mana. A'a, muna yi ne saboda kyakkyawan tsarin da yake da shi, wanda irin na iyaye da kakannin a baya da na demokuraɗiyya tun First Republic, wa irin wannan tsarukan ne da shi. To wannan matasan nan su ya kamata a ci gaba da kallo, ana ba su dama, sabida a cikin jam'iyyar mu ta NNPP akwai wayanda aka musu riga, aka musu wando, aka musu komai, aka ba su tuwo a siyasa, wannan irin taimako na siyasa. Amma yanzu su suke fitowa suna so su dinga yaƙa tsarin Kwankwasiya. Har wani ina jin sa yake kira ga Madugu wai yana fifita scholars akan 'yan siyasa. To wanda bai gane ba me scholar, me dan siyasa. Wannan faɗan jiha ne aka zo aka ba shi dama ya je ya karatu. Kuma duk shugabanni a baya irin haka aka musu, aka ba mutum dama ya je ya karatu, aka yi allowance. To wannan scholar din, wannan scholarship ɗin nan, dan an baka scholarship ka je kai karatu, ai ba wani abu ne wanda yake sabo ba. Dama abin da ƙasa ya kamata tana yi kenan, tana ba wa matasa dama suna yin karatu, ana biya musu kuɗin makaranta, a ba su allowance, a ba su abinci. Abin da ya kamata kenan. To kuma wannan matasan nan da aka musu irin wannan abubuwan nan, sai suka ga ai a baya babu wanda ya mana. To tun daga wannan ya dawo da irin tsari na baya lokacin Turawa da lokacin farko da aka yi mulki bayan kwatar 'yanci, tun daga wannan ya dawo a irin wannan tsarin. To kun ga wannan shine wanda yake da manufofi masu kyau, za mu zo mu tallafa mishi, mu tsara mishi. To a irin wannan mutanen fa sai ake tsakurowa mutane masu ilimi, masu sanin abin da ya kamata. Kaga mutum ɗan shekara 30 a Kano, ɗan shekara 35 ya zama dakta, PhD fa. Da sai ga ɗan shekara 60 ba PhD ko 70, amma yanzu ɗan shekara 35, 30 sai ga mutum ya zama dakta, sai ga ya zama dakta.
Cikin waɗanda aka tallafawa.
To irin wa'annan ai su ne dama waɗanda ya kamata su ba da gudunmawa, su ya kamata su zo su shiga siyasar dama, su ba da gudunmawa da ilimin da Allah ya ba su na zamani, su zo su taimaki ƙasa, su kawo tsare-tsare wanda za a canja. To wai ka zo ka ce kana wai jagora yana ba wa mutane dama sama da ku. To yanzu kalli wani wanda yake wannan maganar ma, sakandarin kirki ba shi da ita, wani firamarin kirki ma ba shi da ita, amma saboda siyasa ta ba wa kowa dama, an zo an taimake shi, An ba shi damammaki, ya yi abin da ya kamata. A ƙarƙashin sama akwai profesoci wanda suke iya cin abinci sanadiyar wannan siyasar aka kawo shi wannan gurin, amma bai kalli wannan ba. Kuma ka zo kana yaƙi da waɗanda suke da ilimi na zamani, wanda suke shiga ƙasashen duniya, suka je suka yi gogayya da abokanai daga sauran ƙasashe na duniya, suka samu wannan experience, suka samu ilimi. Ka zo kana cewa ana ba su dama sama da ku, wai har kake kira da jagora ya daina wannan, kuskure ne. To ni ina faɗa, wannan ba kuskure bane ba, wannan shine abin da ya kamata. Kuma duk wanda yake da ilimi na zamani da addini.
Amma ya faɗi hakan cewa kuskure ne?
Yan suna faɗa ba kuskure ne, ana ba su dama, ba a ba su dama. Yan siyasa wace irin dama suke so a ba su? Tun daga 99 da yake tafiya da su 'yan siyasar, tun daga 99 da ake tafiya da su, ba su ake ba dama ba. Wannan tsari na Kwankwasiya Scholars ɗin nan da abubuwa da sauransu, ba sai 11 aka zo aka dinga ƙarfafa shi ba, aka tafi 15. Bayan ya gama gwamnati ya to aka ƙirƙiri Kwankwasiya Development Foundation. Aka babu gwamnatin ma ana sponsor ɗin matasa, ba shi da gwamnati ma yana biya musu, yana sanata ya biya musu. Bayan ya gama sanata ya ci gaba. Recent yanzu a jihar Kano an sake yin scholarship a ƙarƙashin Kwankwasiya Development Foundation na Kwankwaso. To duk irin wannan, ku abin da aka muku tun 99 ba ku gani ba? Taimakon da aka muku irin na siyasa ba ku gani ba? To kun fi so ku yi ta yi, a yi ta ku dama har sai sanda mutum zai mutu. Rayuwar nan ba ta da tabbas. Ka doshi shekara 50, 60, 70, amma kana faɗa da wanda yake da shekara 25, 30, 35, kana faɗa da shi kar a ba shi dama, kai a ci gaba da baka dama. Ya yi layi ne ake so a zama ka kenan. Wasu in ka kalle su ma ba ma ci gaba ne a gaban su ba, burin su kawai a taimake su su yi kuɗi, a iyalansu su ji daɗi, kar su taimaki kowa. Shine abin da ya dame su, kuma shine abin da yake gaban su. To muna Allah wadai da irin wannan mutane, muna Allah ya dinga cire mana su, ya dinga nuna mana su. Wayannan bara gurbi ne a cikin al'umma, kuma bara gurbi ne a cikin siyasa. His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka ci gaba da abin da kake na alkhairi, ka ci gaba da ɗaukan matasa, kana empowering ɗinsu, ana ba su ilimi, suna zuwa suna gogayya da mutane a ƙasashen duniya, suna samun ilimi, suna samun experience, kuma su dawo su ja ragamar jihar mu da ƙasar mu, a ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa.
To mu koma kan matasa.
Wannan shine abin da ya kamata. Duk wani wanda yake rababbe a waje da shi, a bawa masu jini a jika dama, a sai ta jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata.
To mu koma kan ita wannan ƙungiyar matasa ta ƙasa da take gwagwarmaya, ita akan me take? Akwai hurumin jam'iyya a ciki ko dai kawai a ɗan Najeriya ake magana?
Duk wani ɗan Najeriya yana da dama da zai shiga wannan ƙungiya a dama da shi, saboda ƙungiya ce wacce take aiki da Ministry of Youth a matsayin federal government.
Ma'aikatar matasa ke.
Take aiki da ma'aikatan matasa ta jiha da sauran sassa, tun daga matakin mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan ƙungiya ta zauren majalisar matasa ta ƙasa ita ce ƙungiya da take wakiltar al'umma tun daga matakin mazaɓa. Akwai wakilanta a nan, haka ƙaramar hukuma da jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Akwai wakilai wanda suke su ne idan shugaban ƙasa, su ne idan gwamna, su ne idan shugaban ƙaramar hukuma a kan hulɗoɗin da ta shafi matasa. Su ne wakilai wanda za su shige gaba su zo su ce ga matsalolin matasa, ga abin da ya kamata wa matasa, kuma ga abin da ya kamata wanda za a magance wa matasa. Kuma su ma shugabanni in suka tashi wani abu, wayannan mutane su za su tuntuɓa su ce to ga abin da muke so za mu yi wa matasa, ku zo ku ba mu shawari, ga abin nan a kai wa matasa, ga abin nan a haɗo kan matasa, a taimake su, a gyara ƙasa baki ɗaya. Saboda matasa a kowane irin yanayi su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Kowace al'umma da matasa ta yi take taka rawa, ko matasa ne suke abin da ya kamata.
Yaushe za a yi wannan zaɓe?
Eh dai, kamar yadda yake, ba abu ne wanda ake saka shi a yi shi lokaci ɗaya na kowace jiha ba. Kowace jiha su suke da alhakin sanda za su fitar, amma tuni an fara. Wasu jihohin ma mun samu labari duk sun riga sun gama.
Kamar takwaran mu irin su Sokoto da sauran jihohi na kusa da mu, wasu da dama sun gama fitar da structure da ƙasa baki ɗaya. Su ma ana ta ƙoƙarin yadda za a yi national president na NYCN din, National Youth Council of Nigeria. To mu jihar Kano muna kai, ana kan yi, kuma ana tsare-tsaren yadda za a yi a fitar da shugaba daga reshen jihar Kano, gama tsarawa, a tantance kwamitin da za su gudanar da zaɓe, kuma a yi zaɓe wanda Allah ya bawa ya je ya wakilci matasan jihar Kano a matakin ƙasa, ya shiga ya yi gwagwarmaya a dama da shi duk abin da ake yi na cigaban matasa to a ƙasa baki ɗaya, ya je a yi da shi. In wani abu ne na ci gaba ya samu ya kawo jihar Kano, idan wani abu ne na ci gaba daga jihar Kano wanda ya kamata ya bawa abokanansa na sauran jihohi da ma ƙasa baki ɗaya, ya ɗauko ya yi sharing ideas ɗin ga sauran takwarorinsa na jihohi da ma ƙasa baki ɗaya. To wannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata dama matasa a ci sun shiga kuma suna yi.
To amma me ya baka kamar yaƙini da kuma karsashin cewa za ka iya lashe zaɓen, kuma in ka lashe ka yi abin da ya kamata?
Dama ai ni matashi ne, ko gurin matasa ne, kuma dama mu ya kamata mu je mu nema. A baya sai ka ga wanda ba matashi ba, to a kundin tsarin doka ina ga ɗan shekara 18 zuwa 35 shine matashi. Shine matashi. To sai ga wanda ya haura wannan, sai wai shine wakilin matasa. To muna yaƙi da wannan abin, muka ga ya kamata a matsayinmu na matasan, wanda mu ne matasan a dokance, mu fito duk irin waɗannan damammaki mu je mu nema. Duk irin waɗannan damammaki da ake yi, mu shiga a yi shi da mu, mu kai kanmu, mu cusa kanmu, ko ta yaya ne mu shiga a yi shi da mu, sabida in ba mu haka ba za mu zo mu koma gefe muna matasa, wasu wanda suke gaba da mu sun shiga matsayin dattijai, su zo kuma su suke jagorantar abubuwa da ya kamata matasa su ya kamata su jagoranci kansu. Sai kuma mu matasan mu zama mu ne muke bin su, muna gani su ne jagororin mu a wannan fanni, kuma alhalin kamata ya a ce mu din mu ne a gurin su, a matsayin su na dattijai sun zama iyayenmu, sai dai mu je mu zauna a gaban su a matsayin su na wanda suka ga jiya suka ga yau kuma suke kan ganin gobe, su ba mu shawarwarin abin da ya kamata na arziki, shawarwarin kirki, yadda za mu gudanar da tsari da matasa za su ji daɗi baki ɗaya.
Amma ana raɗe raɗin cewa wannan guguwa da ake son a kawo ta jam'iyyar matasa za ta tattara kan ire-iren waɗannan ƙungiyoyi ne ta yadda za su ƙalubalanci wannan tafiyar ta demokaradiyya da ake ciki na jam'iyyu da makamantansu, wato a yi matasa zalla. Kamar wannan shine muradin naku?
A wannan ai constitution ne ya yadda da wannan. Ai wannan tsari ne na doka, wakilan matasa ne, majalisar matasa fa ta ƙasa, wakilan matasa, National Youth Council of Nigeria. Mu tsakaninmu da gwamnati ne, duk wanda Allah ya bawa shugabanci, ɗan shekara 35, ɗan shekara 40, ɗan shekara 80 ma, mu tsakaninmu ne da shi. Idan a jiha ne, idan mutum shekararsa 100 yana gwamna, to mu alaƙar mu ne tsakaninsa da shi, me haƙƙin matasa, me abin da yake na matashi, Me abin da yake na matashi, me abin da yake na matashi, me haƙƙin matashi.
ƙwace ragama ba.
To ba mu ga wannan kokin matasa ne, ga shi a biya masa buƙata. Ga wannan abun matasa ne suke kuka, suke so gwamnati ta aiwatar da shi, ga shi ga kukan matasa. A matsayin mu na shugabanninsu, muke wakilcinsu, muke da majalisar mu ta zama, mu tantance mu ga abin da ya kamata mu kai gaba. To a matsayin mu mun zauna mun tantance mun gani, gashi mun kawo muku, ku aikata musu. Masu maganar tafiyar matasa, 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 dama abu ne mai kyau matasa su shiga duk wani abu da ake yi, a yi da su. In ka kula duk a baya wanda suka yi mulki bayan mulkin mallaka na Turawa, dama duk matasan ne. To abu ne mai kyau matasa su shiga, amma wani irin matasa? Matasan da muke da su yanzu ko kuma matasa irin wancan? To inda za mu zama matasa irin wancan, inda za mu zama matasa irin wancan, to ba laifi dan mun zo mun karɓi ragama ta komai.
Amma in ba za mu zama irin wayancan matasan ba.
Me bambancin waɗancan matasan?
Yawwa, bambancin wayancan matasa da mu, su wayannan ko sun sani ko ba su sani ba, ai amfani ake yi da su. Ai a zarge-zargen mu shine irin wayannan ƙungiyoyi na matasa da suke cewa za su kafa jam'iyyar matasa, za su yi, za su yi, in ka kalle su sai ka ga suna da sponsors.
Suna da masu ɗaukar
Akwai wanda suke ɗaukar nauyin su, akwai wanda suke cewa su yi, akwai wanda suke cewa su bari. Kuma yau irin wayannan matasan nan da suke magana a ba su dama, a ba su ragama, za su zo ka gansu sun karkata akan wani tsari na siyasa, wala APC, NNPP, PDP. Za ka ga in ka kalle su gabaki ɗaya sai ga suna da wani tsari na tallata wata jam'iyya, suna da manufofi na wasu jam'iyya, kuma suna da wasu shugabanni wanda suke son su na wasu jam'iyyar, kuma su suke sauraro, kuma su suke To kaga kenan ba za a ci gaba da abin da ake yi ba.
To nan gaba ba za a iya
Ni kaga yanzu matashi ne, kuma ɗan Kwankwasiya ne ni, kuma na yi imani duk wani tsari na siyasa a Najeriya babu kamar Kwankwasiya. Shi yasa nake Kwankwasiya. Yau inda akwai wani tsarin da ya fi na Kwankwasiya, zan fita in bi shi.
To amma ka duba sosai ka tantance?
Shi ya ce maka a iya gani na, ni ban ga wani tsari da ya fi na Kwankwasiya ba, kuma na yi imani da shi, kuma inda wani za mu bi shi. To kaga ni yaƙini na kenan, kuma yaƙini na tsarin da ake a Kwankwasiya mai kyau ne, shi yasa nake cikin sa. To yau idan kana matashi, ai ba hana ka siyasa ba, amma ka zo kana cewa ai kaza, ko ga tsarin ku, ko za ku kafa jam'iyyar matasa, ko za ku yi kaza, ku yi ta surutu kuna bambami, kuma babu result. Ai in za ka kafa jam'iyya, ba wai faɗa za ka yi ta yi ba. Ai ita jam'iyya mutum uku, huɗu, biyar za su kafa ta. Ai an yi mun gani a a ƙasa baki ɗaya.
jihar kamar lokaci ne Lokaci ne bai yi ba kila ake jira.
To sai kun faɗa, sai kun faɗa. Ai ba sai an faɗa ba in za a yi wannan. Ai action ne ake cewa ne wannan. Ai wannan kayi abu a zahiri ya fi kai ta surutu. A ga kayi, a ga ka aikata. Ku je ku yi consulting matasa daga ko'ina a to a ƙasa baki ɗaya, jihohi 36 har da Abuja. Ku haɗo kan matasa, wane zo, wane kana da kishin al'umma, wane kana da kishin al'umma, wa ire-iren mu masu kishin ƙasa da jiha, a ɗauko mu, wane zo, wane zo, wane zo, wane zo, wane zo. To muna da ƙudiri da muke so mu zo mu shiga cikin fawa, mu ja ragamar shugabanci baki ɗaya. To za mu iya, za mu iya, mun yadda, mun yadda. To me ake buƙata wanda za a je a buɗe jam'iyya da shi? Ana buƙatar kaza da kaza da kaza da kaza. Mu zauna mu tsara, mu fitar da kwamiti iri-iri, mu je mu tsarin mu. Kawai sai dai a gamu, sai dai a gamu, sai dai a dinga ganin ku a kafafen yada labarai kuna tallata jam'iyyar ku, kuna cewa to ga jam'iyyar mu nan mun kawo ta mai suna wance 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 wance. Kowa, duk wani matashi ya zo ya shiga.
Amma ba ta surutu.
Kuma duk matashin da ya zo shiga, a bibiye shi, a kalli record ɗinsa, a bibiyi rayuwarsa, a ga matashin arziki ne kuma matashin da ba na arziki ba ne ba. In kai ba matashin arziki ba ne ba, to muna da sharaɗa, muna da tsari. In ka shigo cikin mu zaka zama nagari, zaka zama jajirtacce. In ba za ka zama ko ka shigo za mu fitar da kai. Ba ma son bara gurbi. To irin wannan tsarin aka yi, ni ina ganin siyafi da a zuwa ta babatu ana ta maganganu matasa matasa, da kuma kowa za ga yana da wani ubangida wanda yake kuma dan siyasan ne. Kuma yau ubangidan nan ya kira sai ya ce kai daina abun nan, ba zai sake ba. To kaga kenan ba dan matasan suke ba kenan, su ma dan wani abu, don wata buƙata ce ta ƙashin kai ake yi.
Da
Ka gan mu a ciki? Ko ka wani ɗan Kwankwasiya a cikin irin wayannan tafiyoyin? Ai ba gan mu ba, ba gan mu ba. Idan kishin kake yi da gaske, kishi kake yi, idan kana son kishi, idan kana son canji, ba dole sai kana jam'iyyar matashi ba, ba dole sai ka yi jam'iyyar matasa ba. Ina aka taɓa yin wata jam'iyyar matasa? Ga shugabanni nan a duniya wanda suka zama da ƙarancin shekaru. A Najeriya kanta, in ka kalli tarihi, ai akwai shugabannin da suka yi wanda ba su kai shekara 30 ba. Ba matasa ba ne ba? Sun zo sun ce mun kafa jam'iyyar mu ne? Ai ba su faɗa ba, amma sun shiga wannan, sun yi yaƙinin za su iya, kuma Allah ya ba su dama, kuma suka yi din, kuma suka iya, Allah ya taimake su. To ko kana NNPP, ko kana APC, ko kana PDP, ko kana APGA.
Ko kana YPP ko kana wace irin party a ƙasar nan, idan kai mai son canji ne, za ka canja, kuma in Allah ya baka dama za ka yi abin da ya kamata.
A ƙarshe, waɗanne irin ɗabi'u ko tsari ya kamata matasa su ɗauko yanzu don su cimma irin nagartar waɗancan matasa na jiya da kake magana?
Shi ne irin wannan abubuwan da muke yi yanzu. Wannan youth council ɗin da take ta Najeriya, idan muka shige ta, Allah ya ba mu dama muka shige ta, duk ba matasa ba ne ba. Yau a ce na fito daga jihar Kano, in Allah ban dama, wani daga Kaduna, wani daga Lagos, wani daga Benin, wani daga can, wani daga can, wani daga Zamfara, Sokoto, Katsina, Kebbi da sauransu. Ai duk matasa ne, ko mun haɗu kuma mun yi majalisar mu. To idan muka yi abin da ya kamata a wannan gurin, ai idan muka je muka yi abin da ya kamata, muka yi shugabanci mai kyau, muka taimaki matasa, muka biya musu bukatarsu, muka share musu kukansu, ai ko kana so ko baka so ka zama shugaba. Ai shi shugabanci ba mutum ne ke naɗa kan shugabanci ba. Ita kalmar shugaba ba wai kai kake naɗa kanka shugaba ba, a shugabancin ne yake samu wanda zai ɗaura kansa. Ni yanzu in shugabanci na so na in zama shugaba, shugabancin ne zai zo shiga jikina in zama shugaba, amma ba ni zan dinga gudun ina neman shugabancin ban zai zama shugaba. Shi shugabanci ba mushi haka. Idan kai kana, in Allah ya yi ka zama shugaba, kai abubuwan da ya kamata, shugabancin zai zo ya bi ka, sai ka zama shugaba, sai ka zama jagora, sai ka zama uban tafiya, sai ka zama madugu, ko ana so ko ba a so. To in kai abin da ya kamata, in kuka shiga irin waɗannan ƙungiyoyi, akwai ƙungiyoyi na sa kai, akwai ƙungiyoyi na kishin al'umma, akwai ƙungiyoyi na matasa, suna nan da yawa. Idan matasa suka shiga irin waɗannan ƙungiyoyi, suka taka rawar gaban hantsi, ko ana so ko ba a so, nan da wasu za a ba damar, saboda sun ga abin da suke yi, saboda an ga abin da suke yi, kuma al'umma sun gamsu da irin tuƙin da suka musu. To sai ka ga jama'a gabaki ɗaya sun fito sun ce musu wane muke so. Ko ba yadda za a yi sai kuɗin, sai kun yin. Al'umma su suke yin zaɓe, al'umma su suke zaɓo kansu shugaba, al'umma su suke ganin abin da ya kamata. To in suka ga abubuwan da kuke yi wanda ya kamata, sai su ce muna son wane da wane da wane da wane su zama jagororinmu, muna son wane ya zama shugaban ƙaramar hukumarmu, muna son wane ya zama ɗan majalisar mu a majalisar jiha da ta dokoki, muna son wani matsakaicin dattijo ya tafi ya je ya zama ya wakilce mu a majalisar dattijai. Yana shiga shekara 36 ko 7 ko 8, sai ku ce to shikenan, ka zama dattijo, maza tafi, mun tura ka. Ai da wannan karsashin a jikinsa na matashin Bai gama zama dattijan sosai ba, matsakaicin dattijan ne, sai a tura shi sai ya tafi.
Na gwagwarmaya.
To idan aka zo aka shiga irin wayannan abubuwan, aka dinga gwagwarmaya, aka riƙe gaskiya, aka cire sa rai da son zuciya a ciki, aka yadda al'ummar za a wahaltawa, aka yadda al'ummar za a taimaka, to fa kai da bacci babu. Akwai maganar da jagora na siyasa, Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso yake faɗa, yake cewa an tambaye shi aka ga idanuwansa sun yi ja.
Ƙarshe saboda lokaci.
Wata magana da ya faɗa, malam, da tauhidi da tsoron Allah, yake cewa ai dole ido ya ja.
Me ya ce?
Idan ido na ya ja, to idanuwan sauran al'umma da nake shugabanta a jihar Kano za su yi fari. Kuma haka ne. Ya ce idan idanuwa na suka yi fari kuma, to nasu za su yi ja.
to nasu za su
Aka yi fada kuma aka ci Zance ne na hikima.
Wannan zance ne na hikima.
To in dai kana son shugabanci kuma kana son kai adalci da gaskiya, to sai kai aiki tukuru, sai ka zama kwakwalwarka tana aiki.
Sannan a samu sakamakon da
tana aiki akai akai akai. Bacci ba naka ba ne ba, hutu ba naka ba ne ba, shaƙatawa ba taka ba ne ba, yawon buɗe ido ba naka ba ne ba. Ka yadda al'umma, ka yadda ka zama bawan al'umma, sannan al'umma za su ji daɗi. Kai na yana can.
So, Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bamu, da fatan Allah ya maida ka Gida lafiya.
To, na gode masu kallon mu. Muna fata in Allah da zamu na shigowa akai akai mu ci gaba da irin wannan abubuwa.
To, masha Allah. To, masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin namu na wannan yammaci na Alhamis kenan, tare da Honorable Usman Namama, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i. To, a madadinsa shi bakon da kuma wanda ya naɗi shirin Suleiman Hassan, yayin da Mr. Jackson ya sada ni da ku. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan baki ɗaya, ni Umar M Gobe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masu.